Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi ana fita ga wata sabuwa. Ƙasar Benin na ƙoƙarin korar sojojin Faransa daga ƙasarta bayan sun fara gano irin makirce-makircen da suke ƙullawa a ƙasashen Afirkawa da dama irin su Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso. Yayin da masu saurare a halin yanzu muka sami wannan rahotanni kan cewa masu saurare a halin yanzu dai wato dai za a kori Faransa daga ƙasar nan dai ta Benin. Tabbas masu saurare a halin yanzu sai dai a ce kawai dai ƙarshen Emmanuel Macron ya zo, shugaban ƙasar ta Faransa, bayan da masu saurare ƙungiyar AES Sahel take ansassa. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da bibiyar ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shi ne fa kenan zuwa ku na farko. Wannan da farko mai albarka da ku yi mana subscribe tare da namar alamar ƙarar sanarwa domin samun labaran namu a nan gaba. Ga dai ci gaban rahotannin. Wasu rahotannin yanzu sun bayyana cewa masu saurare a halin yanzu dai makircin Faransa ya riga da ya mamaye ko'ina a sansanin nahiyoyin Afirkawa, yayin da halin yanzu masu saurare Afirkawa sun fara gane makircin Faransa tun bayan da suka baran-baran da Jamhuriyar Nijar, asirinta ya fara tonuwa. Ta nan ma masu saurare aka yi baran-baran da Mali da Burkina Faso, yayin da masu saurare ko kaɗan yanzu ba a shiri tsakanin wannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma dai wato dai Faransa. Yayin da tabbas halin yanzu a Jamhuriyar Nijar da masu saurare kun sani cewa walau wato dai sojan Faransa, walau jakadan Faransa, walau ɗan Faransa, masu saurare, babu shi a Jamhuriyar Nijar. Tabbas halin yanzu dole a ringa wato dai dole a ringa jinjinawa da Brigadier Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, shugaban talakawan Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, kusan kuma sai ga rahotanni kan cewa shugaban ƙasar nan dai ta Benin, masu saurare, rahotanni suka bayyana cewa a halin yanzu zai wahala zaman nan na sojojin ƙasar nan ta Faransa a Jamhuriyar ta Benin. Tabbas masu saurare, idan har wannan wato dai sun ce ta fita, to dai tabbas dai masu saurare kun sani cewa a halin yanzu ta riga ta ƙare Faransa, ba ta da wato dai ba ta da sauran makama a nahiyar Afirkawa illa Najeriya. Domin tabbas masu saurare, inda ya fara ba da ba za ta yi ta zamo wato dai dakarun ECOWAS ba, tabbas masu saurare ba ta da sauran wani ƙarfi a Afirka. Masu saurare, shin ku kuma mene naku ra'ayoyin? Sai mu ɗauko sashen namu na comment domin ji irin naku ra'ayoyin. Masu saurare, duka duka maka ƙarshen labaran namu na yanzu, sai wata cikin labaran namu na anjima da kuma sai har labaran. Sai da mutum lafiya samu dace a musamman samu suka da kyau da imani, mu huta lafiya.